لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sallama ta girmamawa ga ma'abuta khususiyya. Har ina tsoron a fara ambaton wani suna saboda tarin khususiyyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa waɗannan shugabanni. Amma dai na san in na shiga kadamin Maulana Sheikh Muhammad Sadis Rajab, bayan gaisuwa ta musamman ga matattaran asrar, matattaran hadarat, matattaran makamat, a Maulana Sharif Muhammad Habib, saboda kasancewansa jikan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan matsayi ne da babu matsayi bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya karrama shi da kasancewa jikan Maulana Sheikhul Islami wa Sa'adatul Anami wa Barakatul Waqti radiyallahu anhu wa arda. In an ce jikan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma jikan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. A gaisuwa ga dukkan shugabanni, dukkansu ayoya ne daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Gaisuwa ga iyalin Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu, zuri'ansa wanda muke tare da su a wannan fikire mai albarka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da su. Ƙasar mu duk daga ƙasashe da yawa a gefen ƙasar Senegal, amma bayan Mauritania, a ƙasashen da ke gefen ƙasar Senegal ba ƙasar da Allah ya azurta da jikokin Shehu radiyallahu anhu 'yan waɗannan ƙasashen. Bayan Mauritania babu ƙasan da ke da zuri'an Shehu 'yan wannan ƙasan kamar Nigeria. Gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima. Maulana babban bako a wannan bigire mai albarka, Maulana Sheikh Muhammad Abdullahi Suru. Na ji daga Maulana, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi suran mani'an a li'asimati Nigeria. Allah ya aje shi a nan don wani sirri, ya sa ya zama wato a sur. Alhamdulillahi ga wannan asimar khalifan Shehu radiyallahu anhu a wannan asima tamu ta Abuja da kewayenta. Allah ya ƙara musu lafiya. Shehunai, iyaye, ‘yan uwana muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har ga Allah ba ni da abin da zan faɗa, amma har yanzu baitin nan da aka mudda suka kammala da shi, nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali, yana ta yawo a cikin zuciyata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wannan hasken da yake farkon samuwa. Ba zan iya shiga cikin tafsilin wannan bayanin ba, amma dai abin da muka sani duka, Maulana Shek Sanusi, Allah ya kara masa yarda da lafiya, Ya karanta mana a cikin Faidul Ahmadi cewa Nana Amina, Allah ya ƙara mata aminci, ta ga hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akalla ko daga nan muka fara riskan wannan hasken, ita ce farkon wacce ta fara riskan hasken manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a alamul abdan, a wannan alam ta kasafa ta his. Allah ya ƙara mata yarda. Wannan kaɗai ƙololuwan tukewan makami ne wanda babu makami bayansa. Allah ya zaɓi, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce shi watan addu'an kakansa ko babansa Annabi Ibrahim, kuma shi busharan ɗan uwansa Annabi Isa ne alaihi salam, kuma shi mafarkin mahaifiyarsa ce Amina, ko abin da ta gani ba mafarki ba, astaghfirullah, ru'ya ummi Amina, saboda faqad ra'at hina hamalatni, wato an ce ru'ya ba dole yana nufin mafarki ba, yana nufin dai abin da aka gani. Zai iya zama kamar yadda Maulana ya ishara a ru'ya a alamul ashbahi ko a alamul misali ko a cikin duk inda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa. To abin da dai mahaifiyarsa ta gani ne, ta gani lokacin da ta sami Allah ya azurta ta da shi sallallahu alaihi wa sallam, wani haske ya fito daga cikinta ya haska mata kusur ɗin Sham, a mafi ingancin riwayoyin hadisin. Allah ya ƙara mata abinci. Wannan haske na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, bayan Allah suna riskan shi gwargwadon matsayinsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda hijabi da ƙarfinsa, mutane da yawa idan aka ce musu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haske, ba abin da suke kallo sai irin hasken fitillan mota ko hasken lantarki ko irin waɗannan nau'o'in hasken, wanda dukansu waɗannan in'ikasat ne a hakikansu, ba ma haske ba ne. To amma kasafa ce, watan nauyin hijabi ne na kasafa na madda, sai ya zama mutane ba abin da suke gani idan an masu maganan makamat irin waɗannan na ma'abuta hususiyya, ba abin da suke gani sai zahirin abubuwan da suke iya riska a rayuwar duniya. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya riƙe kafafun halitta a al'ummar musulmi, wato kasa iya gane cewa akwai ma'abuta hususiyya, akwai zaɓaɓɓu a cikin bayin Allah subhanahu wata'ala, akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ya fifita. Mutane suna kallon idanu biyu da hanci da kunni biyu da ƙafafu biyu da hannaye biyu, sai su ɗauka daidai Zaidu da Amru da Bakru suke. Kuma lamarin ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana saka hususiyyan shi cikin bayansa, kuma mutane ma'abuta wannan hususiyyan suna riskan abinda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda jiya aka faɗi, Allah Maulana Sheikh Muhammad Suru ya faɗa a wajen majalisin jiya na sayyidar Musayyida Hallo, cewa wannan hususiyyan fa karka ɗauka yana cikin a baka kujera ka zauna in ka zo taro, karka ɗauka yana cikin irin girman rigarka ko girman rawaninka. Wannan hususiyyan ƙila wanda suke da fifiko a ciki suna can madfu'una bil abwabi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, rubba ash'atha akbara dhi timraini madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Zai yi ka sami mutum ga yanan kanshi duk duku-duku, kafafunsa duk duku-duku, tufafinsa duk tsumma, amma da zai ce Allah ba za ka yi ba, sai Allah ya ce ba zan yi ba. Ko da abin da aka kaddara ne, Allah ya kaddara zai yi, amma sai a yi naskhin wannan abin da aka kaddara, ma nan sah min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha, sai Allah subhanahu wataala ya shafe saboda makamin wannan bawan Allah a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan kuma shine khususiyyan da ya wajaba a mutane mu yi itirafinsa ga junanmu. Idan ba mu Wato girmama waɗannan khususiyat ɗin, mun yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana zaɓen wasu bayi ya fifita su, wasu suna da bambanci da wasu, kuma wannan bambancin ba bambanci ne da ake riskan shi ta hanyar yawan naman jiki ko yau ko kyan riga ko girman matsayi na zahiri na duniya ba, to addininmu na musulunci ma asas ɗin da ya gino aka zai rushe. Domin ba abin da ya hana kafiran Makka Ƙuraishawa imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai kasa kallon khususiyya, sai shagala da bashariya, duk da bashariyarsa ta musamman ce, amma dai wannan yatimu Bani Hashim ɗin da suke zato, wannan ma naraka illa basharan mithlana ɗin, wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'yi ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Wannan kamar yadda muka sani tun daga manzan farko, duk wanda suka kafirce, suka butulce, suka ƙi bin manzan, dalilin da ya hana su bin manzan shine kasa riskan khususiyya, kasa riskan zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala da ɗaukaka na ma'ana da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa wannan bawa. Kallon shi mutum irinsu, kallon shi shi da su ba bambanci. Wannan shine abin da ya wahalar da kafiran farko, kuma shi zai ci gaba da a wahalar da duk wanda suka butulce suka karkace daga hanya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Da haka yan uwa, wajibi ne mu yarda akwai fifiko. Wannan kuma yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wato 'yan ɗariƙa ni'ima da shi. Yana cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa 'yan, nace 'yan ɗariƙa ina nufin sufaye gaba ɗaya, wato wanda suke mashrabin sufanci gaba ɗayansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shagala da ma'anona da rashin damuwa da zahirin hissiyat. Wannan ya sa Allah ya riskar da su cewa a cikin bayi akwai wannan fifiko. Kamar yadda muka ce, rashin riskan wannan fifiko shine zai sa bawa ya kai yana kallon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu bambanci, wal iyadu billahi, tsakanin shi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kai yana riskan komai a wannan duniyar ta kafafa. Allah ya saka wa Maulana Sheikh Sanusi, ya yi mana isharora masu muhimmanci a cikin tarayya ko kasancewar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a wa'lamu anna fikum rasulallahi ɗin nan, kamar yadda ya ishara jiya, ko ɗaya daga cikin masu majalisi ya ishara zuwa ga maganan Shehu radiyallahu anhu, wanda hadisin Bukhari da Muslim, lokacin da wani Hijazi yake tattaunawa da Shehu akan wato rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu ya masa ishara da waɗannan hadisan guda biyu. Na farko hadisin mutumin da zai rasu a tambaye shi, shin ka san wannan mutum? Hadisi ne muttafaqun alaihi, wato a cikin Bukhari da Muslim. In muka ce hadisi ya inganta, ba ma nufin wanda aka ce bai inganta ba ma ba gaskiya ba ne ko ba za a ɗauke shi ba. Amma dai wato wannan dan zuciyarmu ta ƙara natsuwa ne ashe ya inganta. Abin da yasa na faɗi wannan saboda nuruhu awwalul wujudin da aka fara da shi. Kila da yawa aka ce masu awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika, za su ce a hadisin mawdu'i ne, amma ba zan shiga cikin wannan ba, ba lokaci. Amma cewa hadisi mawdu'i, da yawa daga hadisai ingantattu, amma dai wannan babi ne na malamai ƙwarai masu zurfin ilimi. Da yawa daga hadisai ingantattu Allah subhanahu wa ta'ala ya suturta su cikin raunanawa a zahirin isnadi, ya suturta su saboda wani nau'i na istifa'i, wani nau'i na zaɓi da Allah subhanahu wa ta'ala ya masu, sai ya ɓoye su a cikin rarraunan isnadi, amma ma'anansu da haƙiƙansu ƙaƙƙarfa ne ƙwarai da gaske, Allah kuma ya ɓoye. Shi yasa da Allah ya saka wa ɗaya daga cikin manyan magabata ya ce muna nan muna cewa wane mai rauni ne, wane bai inganta ba, wane ba a karɓar maganar shi, su sun daɗe da aje wato me ake cewa kayansu a cikin aljanna, sun daɗe da wato me ake cewa haƙuri kabahum fil janna. Allah ya ƙara musu yarda. Da haka yan uwa, a taƙaice abin da nake so in nuni zuwa gare shi abubuwa guda biyu. Na farko, Mu yadda akwai bambanci tsakanin mutane da fifiko da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a tsakanin mutane. Shi kuma kowane bawa idan ya yi itikadin fifiko a cikin wani bawa, ko ya yi itikadin wane yana da wata maziya ko yana da wata fifiko, wannan itikadin ba zai zama cuta gare shi ba a wajen Allah. Wannan itikadin cewa wane mai fifiko ne, ko da baya da shi, ko da baya da shi. A garin Zaria ne ko a majalisun Zaria ne, Shehu ya ba da kisan mutumin da bayan rasuwan ƙutbin zamanin aka nemi wanda za a ɗaura a makamin wannan ɗin, ba a sami kowa ba sai wani ko manomin albasa. To ko dai a majalisun Zaria ko a ɗaya daga cikin majalisan Shehu dai radiyallahu anhu ya ba da kissan wannan a mutumin, wanda dai a ƙarshe kuma a mun san abin da ya faru. A don haka abin da nake so in nuni zuwa gare shi shine, a ‘yan uwa, don Allah musallama wa mutane a cikin abin da suka yi imani da shi, suka yarda da shi, a cikin waɗanda suke ganin maziyansu da hususiyansu, su suka san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riskar musu. Abu na biyu, a tunatarwa ne ga kaina da kuma duk wanda yake mai hali irin nawa na rauni da gajiyawa, cewa addinin musuluncin nan fa ba addinin faɗi ba ne, ba addinin magana ba ne kawai. A'a, addinin magana ne da aikata abin da ake faɗa da ikhlasi, da aikata abin da ake faɗa. Kar ka ɗauka wato kawai abin da ake nema daga gare ka, dukkan ilmoma a duniya in ka karanta su, ka iya su, ka haddace su, an sami abin da ake nema, banda musulunci. Ilimin musulunci, ilimin musulunci ana yin shi ne don a aiwatar, ana yin shi ne don a aikata. Allah ya ƙara wa shi Balarabe yarda, an ce ko da ba shi ba, da yawa daga magabata, Imam Al-Ghazali ya faɗi wannan a kafin shi, Abu Talib al-Makki ya faɗa a cikin Qutul Qulub, da yawa daga magabata sun faɗa, Imam Abdul Qadir al-Jilani shi ma, duk sun faɗi wannan, cewa idan kana alola ka ɗibi ruwa ka wanke hannunka, baka ga zuban zunubinka daga hannunka ba, baka ga yadda zunubi yake zuba daga hannun ba lokacin da kake wankewa, to ka dai zuba ruwa a gaba ka wanke, amma ma'anan wannan wanke hannun baka riske shi ba. Mun san kisan Abubakar Nishabli ko a afwan Zullunin Misri da almajirinsa da ya tafi aikin hajji. Sananniyar kissa ce. Ya ce ka je hajji, dogon labari dai, yake tambayin shi, ka yi talbiya? Ya ce na yi mana, labbaika Allahumma labbaika. Ya ce ka ji kiran ne? Ka ji kiran Allah ne da ka amsa, ko kawai ƙarya ce ka riƙa cewa labbaika kai baka ji kira ba? Ko tun da farko ya fara ce mashi ka yi wanka? Ya ce ka fita daga duka ma'anonanka? Ya ce a mai kake nufi? Ni dai na yi wanka na watsa ruwa. Ya ce a'a, ka dai jika jiki kawai. Haka dai ya dinga bin shi a cikin rihlan a hajji, a kamar da yadda Shehu yake ga mana ko tajarrattu min albasi hubbi siwaihi radiyallahu anhu wa arda. Saboda haka a dole mu yadda a wato mu haɗa aiki da abin da muke faɗa. Magana ta yi yawa a cikinmu, iya magana da zaƙin zance da shiryo magana don mu burge, don a ce mun iya, don mu nuna wato kamar in a baki ne dukkan makaman mazaje mun gama takawa. To amma fa abubuwan masu sauƙi ne, yan uwa, abubuwan masu sauƙi ne. Menene sauƙinsu? Addinin musulunci shi ya ginu akan aikata magana ne. A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila, wa amila, da'a wa amila, ko wa qala innani minal muslimin. Babu qawl kawai a can wa ma uridu an ukhalifakum ila ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum.
Ma anhaakum anhu. Saboda yan uwa, dole ne mu yi ƙoƙari mu koyi aikata abubuwan da muke faɗi. Da muna aikata abubuwan da muke faɗa, wallahi, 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 da ba za a yi inkari ga sufanci ba. Babu hanya, babu hanyar inkari ga ɗariƙa, sai dai ga shaƙiyai wanda Allah ya rubuta masu su shaƙiyai ne. To amma mafi yawanmu ɗariƙar tamu ta fi kama da wato maganan Shehu yasduqu fina walakin aina muridi minkum. Inni la aftahu aini hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada. Ma akthara an-nasi lakin ma aqallahum. Allahu ya'lamu inni lam aqul fanada. Inni la aftahu aini hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada. Ko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗi, annasu ka ibilin mi'atin la tajidu fiha rahila. Ga mutane nan kana ganin su da yawa, amma rahila a cikinsu sun yi karanci. Rahilan nan kuma suna cikin waɗanda suka haɗa aiki da maganansu kuma da ikhlasi, da ikhlasi, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓa sai abin da aka nufe shi da shi, sai abin da aka kyautata nufinsa da shi subhanahu wa ta'ala. Dukanmu mun san hadisin Usama ibn Zaid, ina zaton a cikin Bukhari ko yake cewa za a zo da mutum ranar tashin kiyama, yu'ta bir rajuli yawmal qiyama fayulqa fin nari fatantaliqa aqtabu batnihi fayadur fi an-nari kama yaduru al-himaru bir-raha. فيقول له أهل النار: ألم تكن تأمر بالمعروف؟ فيقول: نعم، كنت آمر بالمعروف ولا آتيه. ويقولون له: ألم تكن تنهى عن المنكر؟ فيقول: بلى، كنت أنهى عن المنكر وآتيه. Suraken uwa, don Allah mu zama masu aikata wannan, kuma kira ne ga dukanmu gaba ɗaya, mu zama masu aikata abin da muke faɗi. Iyaye, abin da ya sa tarbiyyar ‘ya'ya ya lalace shine da baki muke so mu gyara su. Kasan kuma aiki ɗaya yana gyara abin da magana dubu bai gyara shi ba. Idan ka tashi da a lokacin sallah kai alola, to ‘ya'yanka tilka'iyan za su tashi su yi alola. Amma in za ka ce masu sau dubu su yi alola, in ka ce ma yaro, kamar yadda malamai suke faɗi, in ka yawaita gaya ma mutane ku zama ma mutanen kirki, ku zama masu gaskiya, ku zama masu riƙe amana, amma a halayenka kai ba ka faɗin gaskiya, ba ka riƙe amana, ba ka zama mutumin kirki, abin da kake koya wa yaran ko almajiran a matsayinka na malami, in malami ne, shine ba fa ilimin addini da addini duk fa yaudara ne. Ba wai dole sai ka aikata ba za ka ce ma mutane su aikata. Abin da kai aikinka yake koya musu kenan, cewan ai za ka iya zama kai baka aikata ba, ka riƙa ce ma mutane ku aikata. Akwai bambanci na gajiyawa na gajiyawa, walakin iktifa atharihi wa fi'alihi asirun alal a'da'i min ajli dha tubtu zallat li ba'd minhum al aqdamu faltasmah lahum fa fika hamu. Wannan gajiyawa ne na gajiyawa, ba shi muke magana ba. Muna maganan kin aikata abin da ake kira zuwa gare shi, sawa'un a da'irar malamai ko a da'irar masu tarbiyya ko a da'irar shugabanni ko a da'irar mabiya, mu zama masu sifantuwa. Wallahi, wallahi, abin da Allah yake nema a wajenmu don mu zama jundana ɗin nan da Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, ba abubuwa ne masu wahala ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da ake nema a wajenmu gaskiyan fuskantar Allah ne, gaskiyan fuskantar Allah ne. Kuma ka gama Wato raya dararenka, ka gama jan manya-manyan sunayenka, ka gama duk abin da za ka yi. Wallahi mai gaskiyan fuskantar Allah zai nafila raka'a biyu ya bacci. Wallahi za ka shekara 1000 baka kai inda yake ba, saboda bambancin ku cikin gaskiya a nufan Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da kuke aikatawa. Kuma abin da ya riƙe kafafun waɗanda suke tsaye suka kasa tafiya, ko wanda tafiyar ta ƙi tafiya yadda ya wajaba, ba wani abu ba ne sai tafawun cikin gaskata nufin Allah cikin abin da ake yi. Siyasa ta yi yawa, siyasa ta yi yawa, mujamala ta yi yawa. Wato mujamala, eye service, eye service. Ina so in yi dan wane ya yarda, ko dan wane ya ce, ko dan kaza, ya yi yawa. Mun sani wasu gajiyawa ne, gajiyawa ne. To gaskiya wannan gajiyawan shi yake riƙe da ƙafafunmu, shi yake riƙe da ƙafafunmu, shi yake hana mu tafiya. A ‘yan uwa, don Allah mu gaskata nufin Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin wasa ya wuce. Kuma duk abin da kake gani yana faruwa da al'umman musulmi a wannan zamanin ba komai ne dalilin shi ba sai sakacin al'umman musulmi akan kansu cikin wannan gaskata nufan Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masu umarni da shi, da cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masu hani da shi. ‘Yan uwa, mu gaskata nufin Allah subhanahu wa ta'ala, mu kyautata niyoyinmu, mu haɗa kawunanmu a matsayinmu na al'umman musulmi. Kalmar nan ta musulunci ba a bar wasa ba ce, wallahi ba a bar wasa ba ce. Musuluncin nan wallahi ba abin wasa ba ne. Mu dawo mu jaddada ‘yan uwantan musulmi da ɗan uwan shi musulmi. Duk musulmi ɗan uwan musulmi ne, in ji Allah. Sunan da Allah ya zaɓan maka, ya raɗa maka, ba abin wasa ba ne. Mun kakkasa kawunanmu ya yi yawa. Da'irar sunna daban, da'irar shi'a daban. A cikin sunnan kaji an ƙara karkasuwa a cikin kashe-kashen. Kashe-kashe ba illa ba ne idan bai haɗu da ta'assubanci ba. Idan bai haɗu da ta'assubanci ba, cewa ni kaɗai nake kan daidai, dukkan wanda ba ni ba yana kan ɓata, hanya ta ce kaɗai daidai, duk wata hanya ba tawo ba ɓata ce. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu akan wannan. Kuma wallahi ba mi wa Shehu radiyallahu anhu, ko dai ba mu fahimta ba, ko ba mu kyautata yi masa biyayya ba a cikin abin da ya rayu ya nunar da mu, da akwal ɗinsa, da af'al ɗinsa, da ahwal ɗinsa. Dukanmu mun san karashi biya halaftu ahla mawaddati, mun san me ya faru, wace tambaya aka yi masa lokacin da wasu a Madina suka ji wannan, suka da zo suna tambayan shi, Tijjaniya ma ta kai can ne? Ya ce ko sunanta ma ba su taɓa ji ba, ko sunanta ma ba su taɓa ji ba. Ya faje shi radiyallahu anhu, amma ya ce ko sunanta ba su taɓa ji ba. Su da kaga ashe Shehu radiyallahu anhu yana ɗauke da wani hammi wanda muke buƙatan mu ƙara fahimtar shi. Ce sai dai mutane ne suna son Allah subhanahu wa ta'ala, suna iya ƙoƙarinsu wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a aikace. Shi yasa ya kira su ahla mawaddatihi radiyallahu anhu. Suraka yan uwa, don Allah duk abin da za mu yi mu kusantar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga junansu, mu yi wannan abin. Ba ina magana da zaɓin kalmomi domin ina fatan Allah ya yarda da abin da nake faɗi. Ina fatan Allah ya yarda. Ba damuwa ta in yi bayani a cewa na da ilimi ba. Ina fatan ba abin da yake gabana ba kenan.
Ba damuwa ta in burge wani ko wani ya yarda ba, ina fatan Allah ya yarda. To idan ko ina fatan Allah ya yarda, to in yi kira zuwa ga abin da zai haɗa al'umman musulmi, zai kusantar da al'umman musulmi da junansu, mu yi nisantar da abubuwan da za su kai zuwa ga saɓani. Ko yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk abin da zai kai zai haifar da saɓani tsakanin musulmi da musulmi, komin girman shi da muhimmancin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa a bar wannan abin. Babu ambasadoji da za su iya ɗaukan wannan mas'uliyar ta khilafar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin haɗa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kaman wanda suka haƙƙaƙa ma'anan ihsani, kaman wanda suka haƙƙaƙa ma'anan ihsani, ihsanin nan da dukkan malaman duniya, in dai malami ne da yake amsa sunan malami, suka yarda gaba ɗayansu cewan ɗariƙa shine wannan ihsanin. Wata na ce ɗariƙa ina nufin tasawuf da abu ɗaya ne, shine wannan ihsani. To ashe ku mu 'yan ɗariƙa, mu almajiran Shehu Tijani, mu almajiran Shehu radiyallahu anhu, mu muka fi kowa cancanta mu riƙe jagorancin halittan Allah zuwa barrul aman. Amma kar mu ɗauka idan mun ɗauki haka kuma a zatona wallahi mun yi kuskure. Kar mu ɗauka tattara kanmu a cikin wata da'ira bayyika. Bayyika ba dan ina nufin takurarra ba, bayyika dan ina nufin bata ƙunshi dukkan musulmi ba. Ke jan jikinmu daga sauran al'umma, shagalta da wani abu wanda ya shafe mu koma bayan sauran al'umma gaba ɗaya, kar mu ɗauka za mu iya riƙe hannun ragowar halittar Allah da wannan hanya. Dole dole mu sauka zuwa matsayin mutane, mu yi magana da yaren da suke fahimta, mu yi amfani da harshen zamaninsu, mu ɗauki wasa'il, an san wasa'il ba, hanyoya da suka dace da wannan zamanin don isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ga halitta. Wannan shine abin da ake zaton mu da shi a wannan zamanin da muke ciki, a wannan yanayin da muka tsinci kanmu. Mun dai ga abin da yake faruwa a Falasɗin. Ko da yake waɗannan 'yan Hamas da kake gani a farkon ɗan gwagwarmayan, wato gwagwarmayan istishhad, ban san tsawaita bayani a cikin wannan harakatu Hamas ɗin, ba Tijjani ne, almajirin Sheikh Muhammadu al-Hafiz al-Misri. In kana ji za ku ji ana Kata'ibu Izzuddin al-Qassam, Kata'ibu Izzuddin al-Qassam, shahararren kata'ib ne a ƙasan Falasɗin. Su ne suke wannan yaƙin da wannan gwagwarmayan. Tijjanawa ne. Wanda ya fara wajen ba Tijjani ne, almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Amma na tabbata da karantarwan Shehu radiyallahu anhu, da karantarwan Shehu Tijjani, da karantarwan sufaye ya yi rusuhi a wannan wajen, da abuta da zaman lafiya shi zai fi shahara akan yaƙi da watan ƙiyayya da gaba tsakanin mazauna wannan mantika. To saboda haka muna buƙatar mu yaɗa wannan saƙon na zaman lafiya, mu yaɗa wannan saƙon na kyakkyawan zamantakewa, mu yaɗa wannan haƙiƙanin fuskan na musulunci a cikin halittan Allah. Da yawan mu muna shagala cewa ni na tsira shikenan, bai ƙare ba. Muna buƙatar mu ɗauki hurƙa ta musulunci, mu zama muna son musulunci fiye da yadda muke son kawunanmu, mu zama muna da hammin musulunci fiye da yadda muke da hammin kawunanmu. Wato muna da damuwa da musulunci, musuluncin Annabi Muhammad, fiye da yadda muke damuwa da kanmu.
To idan ya zama muna da wannan hammin, muna da wannan damuwa, to gaskiya za mu tashi mu yi wajibinmu, wanda gaskiya mun yi ƙasa ba ma a gwiwa ba har a goshi a wajen tashi da ada'in wannan wajibin. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Mun san ya Shehu radiyallahu anhu ya rayu, kowa ya sani a nan wajen, kowa ya sani, ba wani abu ne da sai an gaya mana ya Shehu radiyallahu anhu ya karaɗe duniya wajen ɗaukaka kalmar tauhidi, wajen isar da addinin Allah cikin shu'ub, cikin ƙaba'il, cikin wato ƙasashe da ƙabilu da na sassan duniya. Me muka yi cikin muwasalan wannan risala? Mu tambayi kawunanmu, mu wa kanmu adalci. Allah Ubangiji ya yafe mana gajiyawanmu, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu zama ƙurrata ayin ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama abin alfahari ga addinin Allah, ya sa Allah ya ɗaukaka wannan addinin da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana gajiyawanmu, ba dan mu ba, ba dan mun cancanta ba, ba dan mun isa ba, sai dai mahdu fadlihi wa karamihi wa judihi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maulana, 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 akramakallah, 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 akramakallah.